Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Wannan laƙani na mallaka naku ne. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma sai kika fahimci shi wannan saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. Kin fahimci hankalinsa baya kanki, ra'ayinsa baya kanki. Don har kina so ki mallake saurayinki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki. To ki amfani da wannan sirri na mallaka, insha Allahu za ki mallake saurayin nan naki. Zai so ki, zai ƙaunace ki insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina da wani bazawari da kike so, amma kuma sai kika fahimci wannan bazawarin nan naki, bai wani damu da ke ba, hankalinsa baya kanki, ra'ayinsa baya kanki, to ke kuma kina son wannan bazawarin naki. To insha Allah in har kina so ki mallake bazawarinki, ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake bazawarin naki, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar saurayi ne kuma sirri ne na mallakar bazawari mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Kuma wannan mallakar za mu ba wa 'yan mata ne da kuma zaurawa. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki da Allah wannan saurayin so kike masa na aure, aurensa za ki yi. Amma kuma sai saurayin naki kika fahimci yanzu bai wani damu da ke ba. Yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi a waya ma sai ya ƙi kula ki, ya ƙi sauraron ki. Ke kuma kin kamu da sonsa. To in har kina so ki mallake shi don hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake saurayin nan naki, zai so ki, zai ƙaunace ki. Hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata budurwar ma za ka samu tana tsaka da soyayya da saurayinta, lokaci ɗaya sai ya nemi rabuwa da ita. To in kuma in kina tsoro ma, kamar kina da saurayi kuna soyayya, kina tsoro kar ya gudu ya rabu da ke, ciki wannan sirri. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina da wani bazawarinki da kike so, kuma ke ma kin tabbata tsakaninki da Allah wannan bazawarin kina son sa ne son aure, aurensa za ki yi. To insha Allahu kika fahimci wannan bazawarin naki bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Ke kuma kina son sa, to insha Allah ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake bazawarin nan naki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin, dukkan mace budurwa da kike so za ki mallake saurayinki, to kar ki yi ƙasa a gwiwa wajen yin wannan sirri. Dukkan mace bazawara da kike so za ki mallake bazawarinki, kada ki yi ƙasa a gwiwa wajen yin wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mallaka ne mai ƙarfin gaske, sai dai in budurwa ko bazawara ba ki ba insha Allahu ta'ala.
Shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan mace budurwa kina so zaki domin kiga kin mallaki saurayinki, ko kuma mace ne bazawara kike so zaki don kiga kin mallaki saurayinki. Wanda farko ne zaki nemo itace na lalle, zaki samo tawada, zaki samo farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, to ke ma haka zaki rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Bayan kin rubuta, to zaki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa in budurwa ce ke. Idan ma bazawara ce ke, to zaki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan bazawarin naki a ƙasa. To bayan kin saka wannan takarda, sai ki naɗe ta sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to zaki ajiye ta ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 na daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, sai ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin karanta, ki istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100, to sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah saurayina wane ko bazawarina Allah ka mallaka. To ana yin sa ne kullum ƙafa 3000 tsawon kwana 7 in sha Allah.